أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وبارك، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه، أما بعد. Yawa musulmi, huɗubar mu ta wannan rana ta 21 ga watan Allah, watan Zulqa'ada, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1442, daidai da 2 ga watan 7 na shekarar 2021 miladiya Annabi Isa alaihi salam. Muna sharhin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice da ya ce alƙawalin da a tsakaninmu da Allah, bambancin mu da ba mu ba shine sallah. To sharhin wannan hadisi, yan uwa musulmi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbai an sanya nishaɗinsa da fara'arsa ga idanunsa da yin sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu ya dame shi sai ya fuskanci sallah, saboda ya miƙa walwale wannan matsala ta da abin da ya dame shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi faɗa masa habbai ne da mu mabiya na bayan su cewa ku bi taimakon Allah da ya haƙuri kuma da yin sallah, wasta'inu bis sabri was sala. Ku taimakon Allah ya cusa muku haƙuri ga rayuwarku ta duniya, kuma Allah ya cusa muku haƙuri da dagewa da yin sallah. Allah ta'ala na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaye da sallah, ko aqimis sala, ka tsaye da sallah. Duka annabawan Allah da Allah aiko ba su da abin da kai sallah muhimmanci. Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim Khalilullah, badaɗayan Allah, shugaban masu tauhidi, cikin wata ana cewa rabbi ja'alni muqimas salata wa min zurriyyati. Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah da inda zuriyata. Saboda haka sallah abin alfahari ta ga musulmi, mu kiyaye da yadda annabi ya ce a yi ta, saboda mu samu tsira da ita duniyar mu da lahirar mu. Duk wanda bai sama da annabi ya sallah ba, to wajibi na tahiyar tambayi malamai, kamar da Allah ce fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamu. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi wanga hadisi yana bisa mumbari, ya gwada masa habbai ne da aka sallah. Shi mala'iki Jibrilu ya karanta sai da aka sallah, shi kuwa karantar da sahabbai. Alhamdulillah, ba mu rayu lokacin annabi na rayu ba, amma duk bayani na cikin hadisai ingantattu, tun daga littafinmu na furu'a har zuwa littafin hadisai an yi bayanin wa da annabi ka sallah. Amma mahi yawa daga cikinmu ba su mai da hankali ba. Don haka malamai suka ce aya ga da Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaye da sallah, lalle sallah tana hani daga mugun abu da abin kyama, shine alfasha. Suka ce to duk wanda sallah ta ba tana saba ma Allah ba, to sallah yana nisan ta shi ga Allah kenan. Amma in dai kana sallan nan wanda annabi ya ce a yi ta, to insha Allah ko Allah zai rinja da kai bisa ga shaidan. Don haka Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, Allah ya kara mai yarda, ce ya kai Bilal, kai saukontar da mu mu taya zuwa sallah, ka tashi tun da wuri ka tar da mu, saboda shi babban ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da kyau a musulmi mu mai da hankali. Annabi Isa alaihi salam shina haɗa mutane ne cewa ubangijin shi ya ce babban abin da wajata mai wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Ubangiji na min wasiya ya umarce ta in kiyaye da ba da sallah da ba da zakka matuƙa yana raye. To duk dai waɗannan nassosa ne waɗanda yake Allah ya zo da su cikin Alƙur'ani domin mu ƙara nacewa ga al'amarin koyon yadda aka sallah, ba da mun ga ana yi ba kawai. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa akwai wanda ka sallah Amma sai dai ya samu ɗaya cikin huɗu bisa ga sallah, taimakon ya samu huɗu ɗin sai ya samu ɗaya cikin huɗu, ko ya samu biyar cikin bisa ga huɗu, biyar sai a kasa biyar sai ɗauki ɗaya cikin biyar, a khums kenan. Wani ma ushuri zai samu ga sallah ta ɗaya cikin 10, duk tara bai ci su ba. To ko jaraba kai an ka ce ka samu maki guda bisa 10, ka ci jaraba, to bale ibada. Annabi ce to haka wasu sallarsa take gare su. Allah ka sa sallar mata zan irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana da kyau a musulmi mu kiyaye. Wani cikin magabata, Ahmad ibn Hanbal, ya ce mahi yawan sata, wata sata ta kowace sata aibi, ita ce mutum shi sata cikin sallah. Malamai suka ce abin da ya kan hadisi na kasara shine wanda ka sallah bai cika ruku'in ta, bai cika sajadarta. To wannan sata ta kowace sata mu ne, saboda Allah shi kawo algus, kuma wannan sakamakon gare zai koma. Allah shi kare mu daga wannan. Yan uwa musulmi, daga cikin abin da ka taimaka ma sallah ta samu karɓuwa akwai tsalki. Ka yi tsalki wanda shari'a ta ce a yi, tun wajen ɗahararka ta makiyoyi har zuwa yin alwalarka da annabi ya yi. Sannan ka fuskanci ƙibla da annabi ya ce a fuskance ta, ba da ka ga dama ba. Sannan a suturtar da al'aura, sharaɗi na ga sallah mutum ya sa tufahin da ka rufe al'aura ta wadda shari'a ta ce. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ka aka so daga cikin sallah ta zan karɓaɓɓa shine daidaita sahu in masallaci ne. So da akan ce a daidaita sahu, sai ga wani ya ga sai ya tsaya wa da ya ga dama. Wakila ya zo ya yi sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko masallacin Makka, ya ga wai kowa na tsaya inda ya ga dama. Wannan girman kai ne, rashin biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana masallacin Haramaini za ka ga mutane, musamman jahata, kowa bai son shaɗa tun babu corona ɗin ga in kana sallah can kana gani kowa bai son shaɗa kafa da wani. Wannan girman kai ne, kuma saba makarantar son manzon Allah ce, shi sa muka saba matsala. Allah ya ce ma annabi ya ce masa bai ku ji tsoron saba manzon Allah. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amri. Annabi faɗa musu cewa su mabiya su ji tsoron saba umarnin manzon Allah. Wallahi idan ba a bari ba, Allah ce wata musiba za ta zo ta shayi har wanda bai san shi ba. To in ka zo Haramai ne kai sallah, musamman in kana baka fata ka tsaya kusa gare su, to ko su wasu sai su haɗa ƙawahunsu, balle kai da baka fata a haɗa ƙawa da kai saboda girman kai. To wanda ya zo bata Allah girman kai. Haka nan wurare inda manyan mu suke, in kana sallah bayan manya za ka ga babban basarake shi ɗaya ga sahu, kowa bai kusa gare, gwamna kowa bai kusa gare. To wanda ya zo gaba Allah wani girma gare? Duk jahilci ne da girman kai. Duk wanda kaka ya mutu, sallah ta ba ta umarni da Allah. Allah ka ba mu ikon gyara. Zo hada in ka to inda Allah babu girman kai, da ka to cikin masallaci to kai nan inda Allah duk ɗaya kuke. Inna akramakum inda Allahi ataqakum. Saboda haka ka haɗa sahu da kowa, ƙafafu su haɗa ƙafafu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk kayan dudduge zai haɗu wajen haɗa sahunsu, ka haɗa da ka haɗa za ta haɗu. Allahu akbar. Shi yasa annabi ka ce masa bai ku daidaita sahunku, in ba haka ba ko to wallahi Allah zai saba ma huskokinku, Allah zai sa saɓani tsakaninku, ko shi ku taɗa junanku har maƙiya samu galaba a kanku. Allah tsare mu daga wannan. Abu na biyar wanda aka so cikin sallah shine khushu'i, jin tsoron Allah cikin sallah. Kai ihsani cikin sallah kamar annabi ce masa bai ta mala'iki Jibril. Menene ihsani? Anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ga zuciya ka kudurta Allah na ganin ka kuma Allah na kiyaye da kai. To ne ana kira ne khushu'i. Shi yasa Allah ta'ala ce masu imani sun ribanta, su ne masu jin tsoron Allah cikin sallar. Abu na ƙarshe ga abin da ya shafi sallah a taƙaice wa musulmi shine bin liman ya da shari'a ta ce abin liman a yin sallah mai kyau. Shi ka na ƙarshe. Duk an karantar da mu hadisin musu isala. Musu isala wani sahabi ne, hadisai ruwa yana ta saɓani game da suna ne saboda abin ya yi muni ƙwarai. So uku yana sallah, annabi na ce mai irji fasalli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba.
Ƙarshe ta da kai ƙarshe ce annabi faɗa min da aka yi ban iyawa. To kakka yi sallah irin tashi, shi zan sallah baka ba ta haƙoƙinta da an ci. Abu na ƙarshe shine annabi ya ce masa bai inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya muku liman na kun kwaikwayo da shi. Wato abin da ke son mu fahimci juna nan ko mu fahimta mu duka, wato umarnin annabi muka bi da umarnin Allah. Lokacin da liman na gaban mu ko kai kana gaban mutane, ba kai aka bi ba, umarni ne aka bi. Ai kamar fuskantar Ka'aba ne da Allah ya ce fa wallu wujuhakum shaɗara shaɗara, ku fuskantar da huskokin ku wajen Ka'aba. Ai ba Allah nan cikin Ka'aba ba, umarni na mun kai. Wa haythu ma kuntum, Allah ce duk in ku duniya kuma fa wallu wujuhakum shaɗara. Saboda haka umarni ne. To haka biyan liman umarni ne. In kai an liman umarni an ka ba an ka ce wa da kai ya ayi, ba kai aka wa ba, Allah aka wa. An gane ko? To saboda haka kada mu kuskura mu saba ma liman. Muna da matsaloli da yawa. Shi yasa malamai suka ce masu biyan liman sun kashi kashi uku: akwai wan liman, akwai kanan liman, akwai abokin liman. Sun ka ce to da wan liman da abokin liman duk ba su da sallah. Haka Abdullahi wanda ya ce cikin Lawul Musalli, wanda a kanan liman shi adda sallah, wanda sai liman ya yi sannan yayi. Allah ba mu ikon kiyayewa. Na uwa musulmi, huɗu taƙaice wannan shi abin da muka magana. Muna roƙon Allah ta'ala shi sa mu yi sallah kamar manzon Allah ka sallah, mu yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, wannan aiki da ka aza mana, muna aikacin ƙoƙarin mu. Inda mun hakasa, Allah ka tunhaye mana. Inda mun kai daidai, Allah ka ba mu lada. Inda mun kai kure, Allah ka yahe mana. Allah, ka san halin da muke cikin ƙasar gata mu. Allah ka mana mahita ga waɗannan rigingimun. Allah ka mana kariya. Allah ka ba mu lahiya, zaman lahiya. Allah ka ba mu damana mai albarka. Bukatocin mu duka, Allah muna roƙonka, Allah ka biya mana. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukumur rahman.